Ga labaran ƙarshen mako daga Dala 360. A makon da muke bankwana da shi ne kuka ji cewa
jami'an hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA sun bankaɗo wasu haramtattun kayayyaki da aka yi yunƙurin fita da su ƙasashen Turai da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da kuma Asiya. Da yake bayyana hakan a wata hira da manema labarai da ya fitar a ranar Litinin, kakakin hukumar NDLEA Femi Babafemi ya ce haramtattun kayayyakin da aka kama sun haɗa da nau'o'in kayayyaki da aka zuba a cikin wando jeans da kwalin sabulu da kuma wasu kwalaye na abubuwan sha. Da yake tabbatar da cewa an gudanar da aikin ne a jihar Lagos, ya ce daga cikin kayayyakin da aka kama sun haɗa da tramadol da aka ɓoye a cikin sabon wando na jeans da ke kan hanyar zuwa ƙasar Cyprus da kuma jigilar tabar wiwi da aka ɓoye zuwa Dubai, wasu kuma na kan hanya ne na zuwa Hong Kong, da kuma jigilar wani haramtaccen abu da ya fito daga Florida a Amurka. Mutane da dama ne ke fargabar rasa ransu sakamakon fashewar wani bam da ake zargin wani jirgin saman sojin Najeriya ne ya jefa musu a lokacin da suke gudanar da bikin Maulidi a unguwar Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna. Duk da cewa babu gamsassun bayanai kan lamarin, amma wasu mazauna garin sun ce mutane 30 sun mutu a haɗarin da ya faru a daren ranar Lahadi. Sai dai wasu rahotanni suna nuni da cewa akwai yiwuwar adadin waɗanda suka rasu sun kai mutum 50. Bayan faruwar lamarin, wasu daga cikin mazauna yankin sun yi gudun hijira zuwa makwabta saboda tsoron kar wani harin ya ƙara haɗawa da su. Kawo yanzu dai gwamnatin jihar Kaduna da kuma rundunar sojin saman Najeriya ba su ce komai akan lamarin ba, duk da dai wasu rahotanni na nuni da cewa gwamnatin jihar ta kira taron gaggawa wanda mataimakiyar gwamnan jihar Dr. Hadiza Balarabe ke jagoranta.
A makon da muke bankwana da shi ne kuka ji cewa
Kotun tarayya ta ba da umarnin wucin gadi da ke tilasta gwamnatin jihar Kano biyan diyyar taron naira 30,000 ga 'yan kasuwar da ta yi wa rusau a filin Idi. Kotun da ke zamanta a Kano ta buƙaci ɓangaren gwamnatin ya bayyana a gabanta domin ta ji ko suna da dalilin da zai hana aiwatar da umarnin nata. Shugaban ma'aikatar fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila ya musanta labarin da ake yadawa a yanar gizo cewa an ware masa kuɗaɗe maƙudai a kasafin kuɗin shekarar 2024 domin gyara gidansa. Ana ta raɗe raɗin ne musamman a shafukan sada zumunta na zamani kan cewa an ware kuɗaɗen kimanin naira biliyan 10 daga cikin kasafin kuɗin shekarar 2024 domin shugaban ma'aikatar fadar shugaban ƙasa ya gyara gidansa, da kuma ƙarin biliyan 10.1 domin siyan kayayyakin amfanin na'ura mai ƙwaƙwalwa. Alƙalin babbar kotun jihar Zamfara Muktar Yushau ya yanke wani matashi Sadiku Abubakar hukuncin ɗaurin rai da rai a bisa samunsa da laifin yunƙurin fashi da makami a ƙaramar hukumar Bungudu. An yanke wa Sadiku hukuncin ɗaurin rai da rai ne bayan miƙa shi ga hannun rundunar 'yan sandan jihar.
Kuna sauraron labaran ƙarshen makon ne daga Dala 360, tashar albarka.
Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai dora. Ƙoƙarin da take yi na rage cunkoso a gidajen gyaran hali, gwamnatin tarayya ta biya tara da kuma diyyar naira miliyan 52 ga fursunoni 399 a cibiyoyi daban-daban a faɗin jihar Kaduna. Kwantarolan hukumar kula da gidajen gyaran hali na jihar Kaduna, Dr. Ado Sale ne ya bayyana hakan yayin ƙaddamar da shirin a ƙaramar hukumar Zaria, inda ya ce an sako fursunonin guda 68 daga cibiyoyi na gyaran hali hukumar Zaria da Makarfi da Soba da kuma ƙaramar hukumar Ikara. Ya ce tun da farko an saki fursunoni guda 110 a Kaduna, inda ya ce bikin da aka yi a Zaria ci gaba ne na shirin da gwamnatin tarayya take yi na tsare-tsare da aiwatarwa. Kwantrolan ya ƙara da cewa za a baiwa kowanne ɗaya daga cikin waɗanda suka amfana da shirin naira 10,000 a matsayin kuɗin mota domin komawa gida.
Hukumomin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke jihar Bauchi sun rufe makarantar na tsawon mako guda bayan wata zanga-zanga da ɗalibai suka gudanar. Sun yi zanga-zangar ne bayan kisan wani ɗalibi mai suna Joseph Agabaidu, ɗalibi ɗan aji na biyar na sashen nazarin ƙasa na tsangayar kimiyya, da wasu mahara ɗauke da makamai suka yi. Daraktan yaɗa labarai da hulɗa na jami'ar ta Abubakar Tafawa Balewa, Zailani Baffa, ne ya bayyana haka ga manema labarai a Bauchi. Baffa ya tabbatar da mutuwar ɗalibin, ya ce wasu da ba a san ko suwaye ba suka kai masa hari. Marigayin Agabaidu suka caka masa wuƙa da suke ƙoƙarin ƙwace wayarsa, sai dai ya ce al'amarin ba a makarantar ya faru ba, a wajen makarantar ne, don haka 'yan sanda suna ci gaba da bincike akan lamarin. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran makon, sai wanda ya tattara labaran, Umar Ishaq Umar Sharaɗa, sai ni da na karanto, Mustapha Abdulmumin Gyaɗe-gyaɗe, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360, tashar albarka.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.